Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, ya ayyuhan rasul, ya maɗaukakin manzo. Wai mutane ko da gaske suna gane abin da Allah ke ya haya kai ya haya, wa yake cewa ya haya ɗin nan?
Ya
Ba Allah ba ne? To Allah ba shine da kibriyawu ba, ba shine mai jin iko ba? Ya haya waye a gurinsa? Ba bawansa ba ne? To in ba dama haka Allah zai kira shi ai. Ce ya Zakariya'u, kai Zakariya'u, ina nubashiruka bi gulam. Ya Musa, ce ya Isa. Ko? To duk haka zaka je na kiransu. An labarin su ma zai bayar, ce wani Suleiman riha, Suleiman ma iska na bashi. Ko? Malam za a faɗa annabi fa. Sai dai ka ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, ya ayyuhan rasul, ya maɗaukakin manzo. Wai mutane ko da gaske suna gane abin da Allah ke gaya masa? Eh? Duk fa so Allah yake fa ce ku dinga la'akari, ku dinga ganowa. Annabin da ko Allah zai faɗi abin da ibawu manzanni, in ya zo kan nasa sai ka ji ya canja magana. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Ko? Sai kuma ka ji ya ce wallazi auhayna ilaika. Kaji na annabi Muhammad. Sai kuma ya dawo ya ce kuma wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Annabi Nuhu wasa Nuhan. Annabi Ibrahim wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ko? To a ina shugaba yake? Shi yana nan a tsakiya. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Da izo kan annabi Muhammad sai ya ce wallazi auhayna ilaika. Sai kuma ya ci gaba wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Haka Allah yake shiryawa, haka Allah yake yi don kuma bayi su gani, su gane cewa maganan nan ma in za a yi ta sai an za a yi da annabi, sai ka san me za ka faɗa.